أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jallabi. Sirrin jallabi amma na samun naira 60,000. Kuma in dai a ƙasar kamar irin waɗanda suke Nijar, shi ma sai dai su samu saifa 60,000. Ina fata an gane. Na'am, irin kuɗin na ƙasarka wanda ya kasance 60,000 shine zaka samu. Allah ban ya samu dace. Insha Allah wannan jalabin yana da matukan tasiri sosai. Idan ka yi shi tsakanin kwana 3 zuwa kwana 4, sai ka samu wannan kuɗin 60,000. Ina fata an gane. Wannan jalabin na samu 60,000. Idan ka yi shi daidai kamar yadda za mu yi bayani, insha Allah tabaraka wa ta'ala sai ka samu wannan kuɗin bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin rubutun Suratul Waqi'a, wato iza waqa'atul waqi'a, laysa alwaqi'ati kaziba, khafidatu rafi'a, har zuwa ƙarshe. Ana rubuta kafa tara. Rubutun Suratul Waqi'a ake rubutawa daga farko zuwa ƙarshen sa, ana rubuta kafa tara. Idan ka yi rubutun kafa tara, sai ka je ka samu ruwan kwakwa. Ruwan kwakwa ake samowa. Zaka iya je, in baka da kuɗin da zaka siya kwakwa, sai ka je wato guri waɗanda suke sayar da kwakwa, zaka iya ba su sauti saboda da safe ne suke fasawa, suka ce su tattare maka ruwan kana buƙata, amma kar a haɗa shi da wani ruwa, iya ruwan kwakwa ɗin kawai ake buƙata. Na'am, da shi ne zaka zo ka wanke wannan rubutun. Idan ka wanke wannan rubutun, sai ka je ka sami wato anta, ko na sa ko na rago ko na akuya, ya kasance anta dai. Idan ka samu wannan anta, ko na raƙumi ka samu, ya kasance anta, sai ka yanka shi yanka tara. Sannan sai ka samu tukunyan kasa, sai ka zuba wannan anta a cikin tukunyan ƙasar. Sannan sai ka ɗau wannan rubutun Suratul Waqi'a kafa tara wanda ka wanke da ruwan kwakwa, sai ka zuba a ciki. Haka ake dafa shi, ba sa komai, aka saka dafa shi. Idan ya dafu, sai ka je ka yi alwala. Idan ka je ka yi alwala, sai ka zo ka dinga ɗau ɗaya, sai ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a, sai ka dinga ɗau antan kowane guda ɗaya. Idan ka ɗau guda ɗaya, sai ka ce, "Ya Allah, kai ne kake da hanyar da zaka samu wannan kuɗin 60,000. Ya Allah, ya kawo, ya Allah, ka kawo min hanya inda zan samu naira 60,000." Kuma in dai kamar waɗanda suke Nijar, irin su Libya, sai ku afwa, irin su Nijar ko irin su Cote d'Ivoire haka, waɗanda suka kashe saifa. Ina fata an gane. Sai ka yi addu'a, "Allah Ubangiji, ka kawo min yadda zan samu saifa 60." Sai ka ci wannan antan guda ɗaya, sai ka kara ɗau ɗaya, sai ka kara yi niyya. Kowane anta idan ka ɗau ɗaya, sai ka yi niyya, sannan sai ka ci. Kuma in dai waɗanda kuke Ghana ne, sai ku sa kuɗin ƙasar ku na cedis. Ina fata an gane. Allah uban ya kawo hanyar da zan samu cedis 60,000. Ina fata an gane. Haka ake yin wannan aikin, amma yana da sharaɗi. Wannan sharaɗi na wannan aikin, duk lokacin da ka fara zuba, ka wanke antan na, ka zuba hantan na cikin tukunya, har ka zuba rubutu, tun lokacin ba zo kowa ya ganka har ka gama cin, har ka gama dafa wannan antan da wannan ruwan kwakwar, har ka gama cinye, ba so wani mahaluk ya ganka. Insha Allahu, tsakanin kwana 3 zuwa 4, da yardan Allah sai ka samu wannan kuɗin. Wannan sirri mai yi ne, yana da matuƙar tasiri sosai, domin an gwada kuma mun gwada mun gani.
Allah man ya samu dace. In dai kana bukatan kuɗi irin waɗannan kuɗin 60,000 tsakanin kwana 4, insha Allah sai ka same shi. Ka ji ka yi wannan sirrin. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.